Za ka yi ka daga social media kana kallon Facebook, in ka yi awa 2 ga Qur'ani kenan ka karanta hizbi nawa? Hizbi 6. Ga kanan ka ƙare. Don Allah akwai hasara ta wucewa ga ka ƙare su ga banza. Kuma in ka ƙare kan rufe a tambaye ka yanzu mi ka karanto cikin Facebook din, baka iya faɗi. Don shiriri ta ce kawai. Daidai can da wuri malamai suna nasihohi ga Facebook, yanzu saboda shedannu yara sun shiga, ga bambancin aƙida, ga bambancin ɗariƙon addini, ga bambancin mazhabobi, ga bambancin ƙungiyoyi, ga bambancin siyasa. Mallami na Allah ka ce yayi bincike sai ya yi nasiha game da wata mas'ala, ya kawo ayoyi da hadisai, sai a samu yaro wanda uwa ce ko gama tsugunnan haihuwa ce bata yi ba fa, yaro ƙarami, sai ce Allah ya ɗebe mai ilimin ka albarka, shi an nashi comment ayoyin ga da ya rubuta. Don mi? Saboda malamin na ba dan ƙungiyar su ba ne, ko ba dan ɗariƙar su ba ne, ko ba dan mazhabar su ba ne, ko siyasan malamin nan daban da tashi, malamin nan dan PDP ne shi ko APC yake yi, ko malamin dan APC shi ko PDP yake. Akan haka sai ya rubuta comment, malamin gaba yayi jika da shi. Sannan ko uba ne bai yi ilimin malamin nan ba balle shi, amma sai ce ilimin banza ƙarya ta, mu ba mu yarda ba. To don haka yanzu wani mallami mai mutunci ma ya kama kai ne, sun bar rubuce-rubuce, an ba mu 'yan iskan yara Facebook, ga sunan gashi 'yan iskan yara marasa mutunci. Ɗan shekara 12 yana iya yin raddi ga ɗan shekara 70. Ina sun ka haɗu? Ko uba ne ya girme ma, amma kuma shi zai mai raddi. Kun ba raddi na ilimi ba, kun ba raddi na adalci ba. Me jawo raddin? Bambancin siyasa ko bambancin aƙida ko bambancin kaza ko bambancin ba ɗan ƙungiya. In ɗan ƙungiyar su ne ko shirme ya rubuta zai ce Allah ya saka mallar da alheri, Allah ya biya ni gidan aljanna. Ɗan ƙungiyar su guda. Kaga bannan da ƙungiyoyi da ɗariƙoƙi da mazowi na wa addini ko balle jam'iyyar siyasa da kafirci. APC da PDP duk kafirci ne. Ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne, demokuraɗiyya kafirci. Amma ba na ce duk wanda ka APC kafiri ba ne ko wanda ka PDP ba, ban ce haka. Amma da ita APC da PDP kafirci ne. Don demokuraɗiyya ta haife, demokuraɗiyya kuma an ƙirƙiro ta ne domin a yi faɗa da musulunci. Duk abin da ya zo ya faɗa da musulunci kafirci ne. Iyaka to sai ka ce to don me musulmi ka yi? Sai a ce ala babin darura, lalura ce kawai. Domin wasu mallamai suna da ra'ayin cewa, wasu ba duka ba, wasu suna da ra'ayin cewa a shiga saboda bai kamata a ban makafirai abin nan ba su mulke mu. Kaga yanzu ba ku ganin barawar haka ga corona, ba ku ga zaɓen shugabancin masu ‘yan dama-dama babu na ƙwarai cikin ‘yan siyasa. Kun san na sha faɗin wannan ko? Da bakin shugaban ƙasa har ya kai kansila, inda ɗan siyasa ya babu na ƙwarai, amma akwai masu ‘yan dama-dama. Wasu sun yi ‘yan dama-dama, zukatansu ba su bushe irin wadanda wasu ka bushe ba. To sai a cinto masu ‘yan dama-daman nan, ba ku ganin masu ‘yan dama-dama ba raga sha'anin corona sun nuna dama aiko? Yanzu kamar gwamnan munan, gwamnan Sokoto, gwamnan Kebbi, gwamnan Zamfara, gwamnan Yobe, waɗannan gwamnoni, to dama-dama na Zamfara shi ya kulle sati guda. Talalabiya ta ɗebi Matawallen Zamfara, ya kulle sati guda daga baya ya buɗe. Amma dai kaga da na Kebbi, da na Sokoto, da na Yobe, ko kwana guda ba su kulle masallatai ba. Kuma har yau da Kabin, da Sokoto, da Yobin, har yau mutane na nan wanda suke kafin corona, ba mu ga abin da ya same su ba. To yanzu tambayar mu ga gwamnonin da na kulle, wace amsa za ku ba Allah? Masallatai da kuma kulle kun ka hana ibada. Wani ɗan iska ma cikin gwamnoni, wani tataccen shege, shi har masallaci ya roshe akan corona. Don ya nuna ya kai ɗan iska. Tataccen ɗan iska. Masallaci ya ce kan masallacin da an ka buɗe a yi sallah, wasu ka buɗe sun kai sallah ya sa gare da an ka roshe. Allah ka rosa gida nai. Allah ka rosa mulki nai. Allah ka rosa rayuwa tai. Allah ka rosa duk abin da ya tara. Kuma Allah ka haɗa shi da fushinka. Masallaci fa akan shegantaka ka rosa masallaci. Wannan bai kai ɗan iska ba. In akwai abin da ya wuce ɗan iska ya kamata a kira shi. Wannan ya kai tataccen ɗan iska, Allah ya tsine mai albarka. Kaga wasu suna yabo ne wasu saboda neman abin duniya. Ya za a yi mai bi wannan shege? Masallaci kana musulmi ka rusa masallaci. To Musa kudu ba ana musalla ba, kun ba abin da ya faru gare mu.
To ka gani, kaga ya nuna kenan ko cikin miyagu akwai masu 'yan dama-dama. Duk 'yan siyasa duka na duka duka, kar ku cire ko mutum guda, babu na ƙwarai. In an ce wacce ku ce Bello Yabo ya ce, ba ɗan siyasa na ƙwarai. Domin duk mutumin da bai jin kunya ƙarya, bai jin kunya cin amana, bai jin kunya walwale alƙawari, bai jin kunyar zalunci, bai jin kunyar yaudara, wannan ana kira ne na ƙwarai? To waɗannan su ne rukunan siyasa. In ka ji an cewa ne ya kai ɗan siyasa, ya kammala waɗannan adadin rukunan musulunci su ga siyasa: ƙarya, cin amana, yaudara, saba alƙawari, rashin kunya. Uwar da ta tsuguna ta haife in sun haƙulla sai ya ci amanarta. Ya koma yana dariya ya yi fulin ɗinta, bai san mu zindir muka kallon su ba. Su suna ganin mu ba mu da wayo, muku muna ganin su, su suna ganin mu dabbobi, muku muna ganin su haki wanda dabbobi ke ci. Haka muke kallon su, matsayin ɗan iska mu muka ɗauke su. Eh? Kuma ni ba cikin sirri nika faɗi ba, ka zo wasu mallamai ana wala haɗa ya ba daga ni ga hili nika faɗi. Ba mai biya ta bashi. To, kaji ni ga hili nika faɗi, ba ɗan siyasa nake balle in tsaya ni ma in yi wa da suka yi, su ka lonke-lonke, mu ga hili muka hitowa, ba na ƙware huke ba. In kuna ganin kan ba mu sani ba, wallahi mun sani, mun san ba na ƙware huke ba. Amma kuma cikin miyagun akwai masu ‘yan dama-dama. Don ga ta nan mun gani bara ga corona. Masu ‘yan dama-dama sun ka ce a'a, kaga sai an hakire mallamai. Wata jiha ina mallamai daga kima a kira su, a shawarce su a rai ko ka a rai. Amma kaga munan mataki ko guda ba a ɗauka sai an kire mallamai. Ya tara mallamai da uwayen mu sarakuna an ka tara. An ka ce to jama'a gar ta mallamai ga corona ga ta shigo, mi ko gani game da rufe masallatai? Ana na an ba da umarni a rufe masallatai. Mallami na farko da ya fara magana shi an Sheikh Muhammad Isa Talatan Mafara. Shi an na farkon da ya fara magana. Mallam Muhammad Isa ya ce to shi kariyar rayuwa da kariyar dukiya wajibi ne musamman ga hukuma. Dole duk matakin da za a ɗauka na kariyar rayuwar abin ga da dukiyar 'yan ƙasa, dukiyarsu, dole hukuma ta ɗauka. Ya ce amma abin da ba a gani ba, bai taho ba, sallah wajibi ce ta Ubangiji, farilla ce ta Ubangiji, to ba a barin farilla ga abin da a ƙila wa ƙala. Ba a barin haka Mallam Isa ya ce. Kaga Allah ya yi mana tsari, mu muna da mallaman ƙwarai. Ba ya abi sarki a shamiya ba. Eh? Wasu garuruwa da agra wasu mallamai har bugun gaba, mu mun ka ba gwamna shawara a rufe masallaci, shegen gora. Ko ka ba da shawara a rufe masallaci? Ga rediyo da ji wani yana bugun gaba, sunan ba gwamnan shawara a rufe masallaci. Sun ka dawo sun ka neme buɗe ki buɗewa. To, Allah Isa ya ce, an ka ce to, sai mallamai sun ka biyo baya ne, duk magana ta zan guda. ‘Yan ƙwarorin da na ce a to ai lalura ce a ruhe, an ka rinjaye su. Shi kenan mai girma gwamna sai ya yanke. Ya ce to yanzu ku masallaci kuka magana ko aka ce shi to na ƙara hadda makarantun na Islamiyya, ta yi a yi ta karatun Ƙur'ani, a yi mana addu'a Allah ya kare. Shi yasa kan ga munan ba masallaci ɗaya ba, makarantar Islamiyya ko guda ba a ruhe ba saboda corona jihar Sokoto. Ko guda ba a ruhe ba. Ya nuna akwai dama ko babu? To shi gwamnan Kebbi shi ko kiran shi magana ko ta sheta ma bai yi ba. Gwamnan Kebbi shi magana ko kima ba ta da gare shi balle hai kire mallamai ba shawara. Ina musulmi nika magana a ruhe masallaci ci ko alama. Haka gwamnan Yobe. Gashi nan kwanaki kamar bara misali shekara guda gwamnoni sun kai mitin ko gwamnonin Arewa dangane da gararan da yaran ga kai da sunan bara. Sun ka ce gaskiya ba daidai na ba, kuma duk mun goya musu baya, kowa ya san wannan gararan ba da ƙananan yara kai cikin sanyi ba daidai ba ne, an ci amanar su. Haƙƙin kowane yaro ne wanda bai balaga ba uba ne ya ɗauki nauyi ne, suna da iyaye. To iyayensu sun izo su bariki, kowa ya san wannan ba daidai ba ne. Sannan karatun Qur'ani duk ga mun yi karatun Qur'ani, bara mun kai. Bara mun kai, kai liman da kai karatu, bara kai. To, Ashe kenan kaga ba sai an yi bara ba, to sai an ka laɓa ga bara, sai an ka ce a hana yara bara, a yi makarantun ne a aje su nan, kowane uba kuma ya ɗauki nauyin yaro na yanka kawo yaro ka kawo abinci ne, amma ba a yadda su yi gararan ba. Akan haka gwamnonin arewa sun ka tashi. Wani gwamna da zuwa dama an ɗunguji ice inda yaka faɗuwa, shi dama Ƙur'ani yake bakin ciki da shi, ba ku sani ba. Sai ya zo ya sa doka, an hana bara. To yanzu an faɗaɗa dokar, ba bara ɗaya ba, makarantun nan tsangaya duka, duk inda aka karatu Alƙur'ani ya hana cikin jihata. Ya hana. 12n dare, 12 da rabi na dare, yara ai sun yi kwana, kuma cikin makaranta, kuma makarantar da yaran nan ba, kaga in bara an ka hana, sai a bari in gwamnati tana son ta yi enforcing ɗin dokar, sai a bi titi, duk waɗanda aka suna gararan ba a kama su. Mun hana bara, ga ku nan mun kama ku bisa titi. Amma makaranta ce ginanniya, ginanniyar makaranta, duk uban da ya kawo ɗa ne sai ya kawo abinci ne da kuɗin magani, duk takalifin yaron, ba mai zuwa bayan Allah sadaka cikin makarantar. Sai an ka bari sai 12 da rabi na dare, an ka zo da jami'an tsaro. Yara ƙanana fa, da yawan su ba su balaga ba, 'yan shekara 7, 'yan shekara 8, 10, 12, 15, haka dai, da yawansu. Sai an ka zo an ka zuba musu tear gas. Yara ƙanana fa, 12 da rabi na dare, kuma makaranta, makaranta ginanniya. Sun yi kwana, an ka zuba musu tear gas. Yara sun ka tashi hirgici suna tari, an sa musu barkonon tsohuwa, an kama kamo su ana jiwa cikin motocin 'yan sanda ana tafiya da su. Me laifin su? Wai an tara su ana karantar da su Qur'ani. Don haka tsakaninku da Allah, bara ake faɗa da shi ko Alƙur'ani? Ya Allah, Alƙur'ani littafin ka ne. Allah, ba mu iya kare shi, amma mun san kai kana iya kare shi. Ya Allah, ga wasu nan da ka ba mulki suna ganin sun isa. Sun taso haikan ga cin mutuncin Qur'ani da makaranta Qur'ani. Ya Allah, ka isa mana faɗa da su. Allah, ka isa mana faɗa da su. Ya Allah, yadda sun ka samu Qur'ani karan tsana, sun ka ƙi Qur'ani, sun haƙi makaranta Qur'ani, Allah ka ƙi su, ka sa ƙin su cikin zukatan bayin. Bukatar su ta duniya da ta lahira, Allah kada ka biya musu. Wannan mulki da suke amfani da shi suna tozarta Alƙur'ani, suna tozarta makarantar Qur'ani, Allah ka raba su da mulkin na cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka saka su ƙare mulkin nan lafiya. Bala'i na gabas da yamma, na kudu da arewa, na sama da ƙasa, na rani da wanda mun ka sani da ba mu sani ba, Allah ka izo musu shi. Allah ka sauka sai akan duk mai ƙiyayya da Qur'ani. Duk wanda ya tahi ga cin mutuncin makaranta Qur'ani, Allah ka ci mutunci ne. Allah ka ci mutunci ne. Allah ka ci mutunci ne kowa ne. In an haka Bello ya ba a yi ramin wuta a sa shi ciki. Shege an bai zo ya kama ni ba. Da yanzu gashi nan karatun Qur'ani jama'a, amma da boko ana nan ana yi. Bayan an sa doka, su waɗannan miyagun mutane 'yan iska tambaɗaɗɗi ɗaya ban, Allah ya tsine musu albarka. Sun sa doka makarantun ne Islamiyya, to kada a yadda lokacin karatunsu ya daidai da lokacin karatun boko. Kenan karatun boko shi yadda muhimmanci. Jama'a, Allah ya kawo mu don mu yi boko. Allah ya tsine ma boko albarka. Da wanda ya zo da boko, Allah ya tsine mai albarka. Wanda ya ɗebe, wanda ya ɗaure ma boko gindi, Allah ya tsine mai albarka. Boko ya ɗan neman shegen banza. Shege ɗan mahaukaciya. Ya sha nonon hauka. Kun ɗauki mahaukaci, mallan ɗan mahaukacin ku aza bisa kujera yana muku hauka. Ƙur'ani, daren mu yau Ƙur'ani ya zamo abin tsalguwa. Ƙur'ani. Ƙur'ani. Haba. Ai wannan cin fuska yayi yawa. Boko mi? Allah ya tsine mu boko albarka. Mu karatun Ƙur'ani shi aka karatu gare mu. Kuma kowace abu karatun Ƙur'ani a faɗa mai ba a bari. Ba za a daina ba, a ci gaba da karatun Ƙur'ani. In ya so ya kame kowa ya ɗaure. Tunda ya isa. Tunda shi ne ɗan iska. Shugaban 'yan iska. Ya tara arna kewaye da shi, su arna ana amfani da su katafawa ana cin mutuncin makaranta Ƙur'ani.
To da shi da su duk muna musu addu'a, Allah ya ɗoro musu bala'o'i. Allah ka fitine su. Yadda sun ka fitine makaranta Alƙur'ani, Allah ka fitine su. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka hana musu daɗin rai. Allah duk abin da suke so Allah kakka ba su. Wannan Allah ya sa ta zan siyasa ta ƙarshe. Allah ya sa su ƙare cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Allah ka halakar da su gaba ɗaya. Ya bani waɗannan iskan mutane. Ƙur'ani yau, Ƙur'ani za ana maka karan tsana. Ƙur'ani yau, karatu Ƙur'ani ya zan bala'i. Arewacin Najeriya, ƙasar Shehu Usmanu. Yau karatu Ƙur'ani ya zan bala'i. To shege abai zo ya hana mana karatun Ƙur'ani ba. Ku ta kaga illar miyagun malamai ko? Malamai sun kai mai fatawa a rufe masallaci. Don haka yanzu an wuce rufe masallaci, yanzu makarantun na Islamiyya ana rufewa. Amma an bar na boko buɗe. A to mi za su cewa katan banza, da babu faɗi katan banza ba ne? Katan banza. Akwai ciwo, is very painful. Kuma sai ga wasu wawayen yara, wawayen yara, wajen izala ne, ai makarantar 'yan ɗariƙa ce, cewa an kai makarantar Ƙur'ani, an ka ce makarantar karatun Ƙur'ani an ka ce an rufe. Ko ta wane ne in dai karatun Ƙur'ani yake, Ƙur'ani an kawo cin mutunci. Don haka ko ci mutuncin Ƙur'ani ya ci mutuncin mu, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Ai, nan ba magana ɗariƙa da izala ake ba, wawayen banza, sakarkarun yara. Ku zo kuna rubuce-rubucin banza, wai yayi daidai, shegin banza. Me a ranar izala ka to in an ci mutuncin Ƙur'ani kace yayi daidai? Me a ranar izala? Kai ba ɗan izala ba ne, kai ɗan iska ne. Ɗan izala ka farin ciki an ci mutuncin Ƙur'ani da makaranta Ƙur'ani? Ba ɗan izala ba ne wannan. Ba akan suna ƴan ɗariƙa an kai musu ba, akan suna riƙe da Ƙur'ani, don haka Ƙur'ani ne ake so a ci mutunci. In baka sani ba wawa ka sani, Ƙur'ani ne ake so a ci mutunci. Don haka ya Allah, ko ɗauri ɗamarar cin mutuncin Ƙur'ani, Allah ka ci mutunci ne. Kowane ne balle wanda mun ka san asali ne ba ɗan kowa ba ne, ɗan iska ne. Zuri'a banza. Ɗan iska. Don haka Allah ga wasu nan sun taso tsaye Ƙur'ani za su haɗa da shi, Allah ka tanye mu haɗa da su. Allah ka yi mana faɗa da su. Shi da wa kwanaki, wai wasu sun shirya biki tsirara, an sa an kamo su, an rosa hotel, sai ga wasu mallamai suna shirya wa'azi, wasu na rubuce-rubuce ana yabo nai. Me ya yabo ciki? Mutumin da ya rosa masallaci don ya rosa hotel haka yabo nai. To in ka yabe shi akan ya rosa hotel, to masallacin da ya roshe fa shi ko? Masallacin da ya roshe fa, ko kamance? Saboda fadancin banza, mi zai baka wannan ɗan iska, mi zai baka? Wanda Allah bai da. Duk mutumin da ya rosa masallaci, wallahi har abada ba mu sake ganin girma nai. Har abada. Ko ya tubo wannan tsakani ne da Allah, can Allah ya yi ba, amma mu wallahi ba za mu yaye mai ba. Har abada wanda ya rosa masallaci, wallahi ba mu koma ganin girma nai. To yanzu ga uwa ubana an zo yanzu makaranta Alƙur'ani ana faɗa da su. Kai malam, mu na yi baƙin ciki wallahi, na yi baƙin ciki. Wallahi na yi baƙin cikin da ba a transfer, a yo mana transfer a maidan muna shi Sakkwato. Wallahi mu yi mai hinci hinci. To Allah ya shiryar da mu. To madalla. Lokacin da ni waccan magana sai wasu 'yan iska suka kama, akwai wanda ya rubutu. Wai Bello Yabo ya ci mutunci. Mutumin da ya ci mutunci addini, me illa ya ci mutuncinsa? Ka ci mutuncin addinin mu, to in ba mu ci mutuncin ka ba, ya ba ma za mu yi? Ka ci mutuncin addinin mu? Har a nan bar sai da an ka buɗe wuraren ibada, amma sai da ya kai jiha ta ya ƙi buɗe wuraren ibada. Wai shi yaron Yahudawa ne, da shi da Yahudawan duk Allah ya tsine musu albarka. Da shi da Yahudawan da ya kawo aiki duk Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine mai Bill Gates albarka. Wanda ke barantaka ga Bill Gates, Allah ya tsine mai albarka. Allah ya karya su da shi da Bill Gates ɗin. Don haka ku tashi tsaye ya ku jama'a, yanzu faɗa ne tsakanin musulmi da kafirai. Wakilan Yahudawa, mun fara ganin fuskokinsu ko? To gobe shege abbai kuma jefa mai ƙuri'a ba, kuma ku jefa mai ƙuri'a. Gobe wani munafikin malami a bashi miliyan 3 ya zo ya hau mambari ya ce jihadi. Duk malamin da ya ce zaɓe jihadi, ku sa ice ku buge malamin nan. Ku sa ice, ku sa ice, kar ku bari ya shido bisa mambari, ku sa ice ku buge shi. Zaɓe wannan shege an jihadi. Ɗan iska, kafiri, munafiki, zindiki.
Maƙiyi musulunci, maƙiyi Qur'ani. Wani ya koma ce muku zaɓen su jihadi ne kuma. Tunda an ba su kuɗi. Don haka duk wanda ke ƙiyayya da Qur'ani, wallahi muna ƙiyayya. Allah ka shaida muna ƙiyayya da shi. Allah ka shaida ba mu so ne, ba mu so duk wanda a tare da shi. Tunda sun ka fito ga hili sun ka nuna ƙiyayya suka yi da Qur'anin mu da addinin mu gaba ɗaya, to wallahi mun shiri ƙiyayya da su. Duk wanda ya tashi addu'a ya yi musu addu'a, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, Allah ka sauka musu da bala'o'i da fitintunu da tashin hankali. Allah kakka ba su zauna lafiya. Yadda ba su bar makaranta Qur'ani sun ka zauna lafiya, su ma kada Allah ya ba su zauna lafiya. Mulkin nan da suke amfani da suna cin mutuncin makaranta Qur'ani da Qur'ani, Allah ka ci mutuncin su. Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka sa kada su ƙare mulkin nan lafiya. Da su da duk wanda a tare da su, da mai son su, da mai taimaka musu. Ko da da kisa haka son su, Allah ka haɗa, Allah ka sauka ma da bala'i. Mu tafi. To ina yake? To sai fassarar kalmomi ko? Sai budahan, me budahan? Bidammil ba'i wa sukunit ta'i. Da wa ba'un ta budahan damma, sannan da wa ta'un sukuni, budahan. Mawdi'un bil Madina, wani wuri ne a Madina inda ake hada-hadar raƙumma, kara ta raƙumma. Wal kauma bi fatihil kafi wa sukunil wawi wa bil madd. Da wa kafin ɗin nan ta kauma fataha ka, da wa wawun sukuni kau ma wa bil mad, kauma. Me ma'anar kauma? Hiyan naqa, ita ce taguwa, al'azimatu sana, mai babban tozo. Ita ce kauma, naqatun kauma, taguwa mai babban tozo. Kun fahimta ko? Mu wuce. Lokaci yayi ko? To jama'a, yanzu ga assignment na baku. Dan nan har shekarar ga ta 2021 ta ƙare. Kai ba 2021, dan nan har 2023. Har a zo zaɓen 2023, duk wanda ya tashi addu'a, inda rana ne, inda dare ne, inda marece ne, ko? To ku sa da waɗanga da annan sun shiri faɗa da Alƙur'ani. Ku sa su cikin addu'o'inku. A yi ta gwangwaɗa musu miyagun addu'o'i. Wallahi tallahi za su kare. Kuma wannan ɗaya ta ishe su karaya. Wannan ɗaya ta ishe su karaya. Ƙasar musulmi ka yi lokacin Ƙur'ani za ka faɗa da shi, ai kai an gama da kai. Sunan ka sori. Ka san dai duk wanda ka son Bello Yabo duniya ba yadda za a iya gafarin waɗannan mutane. Yanzu makarantun ne Islamiyya an ce an zo Zaria an wace masu karatu, an zo ga wani gari an wace masu karatu, nan Kaduna an wace masu karatu, tsakaninku da Allah 'yan ɗariƙa an kace ko 'yan izala? Duk masu karatun Qur'ani su ne annan ana wacewa. Don haka ashe da ɗariƙa ce ake faɗa ko kuma da Qur'ani ake faɗa? Qur'ani ne ake faɗa. Don haka sakare ci gaba da dariya an yi faɗa da Qur'ani. Sakarin banza wawa, lalataccen yaro. Yi dariya an yi faɗa da makarantar Qur'ani. Don haka Qur'ani ne aka faɗa da shi, kuma da Allah mai faɗa da Qur'ani da wa yake faɗa? Da Allah yake faɗa. Don haka ba mu da ƙwayar azzarra na shakkun cewa wallahi ba za su yi nasara ba. Karaya ce ta same su. Ya Allah ka karya su. Allah ka karya su. Waɗannan da annan suna faɗa da Qur'ani, suna musguna makarantar Qur'ani, Allah ka karya su. Allah ka karya su. Allah ka karya su mafi sharrin karewa. Allah ka karya su mafi sharrin karewa. Allah ka yi musu kariyar da ba su ɗoruwa har abada. Allah ka wulakanta su kamar yadda annan suna wulakanta littafinka. Allah ka muzanta su yadda annan suna muzanta makarantar Qur'ani. Allah bala'o'i da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka saukar da su a kansu. Allah ka saukar da bala'i cikin gidajensu. Allah ka saukar da bala'i cikin jama'arsu. Allah ka saukar da bala'i cikin mulkinsu. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka sa su za abin dariya. Allah ka sa su za abin misali. Mu rinka wa'azi muna kun san an yi ɗan tsuntsu wanda yayi faɗa da Alƙur'ani. Allah ka tsine ma ɗan tsuntsu albarka. Allah ka tsine ma ɗan tsuntsu albarka. Allah ka tsine mai albarka. Shi da duk wanda a tare da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.